Da ruwa ke riƙe adawa, da yanzu Isa Ashir Kudan a Kaduna bai kai inda ya kai ba. Duka wannan din idan suka taho, idan shi mai irin rayuwarsu, shi ma da yanzu shi ke girgiza jihar Katsina a adawa. Kuma bari in gaya ma, ina mai gaya ma gaskiya, a jihar Katsina idan babu Yakubu Lado Dan Marke a jam'iyyar PDP, adawa ba ta yi wa kowa. Dan APC din zai koma can a to idan babu shi dama can ruwa nan ruwa da ba karkata can din ba ma.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa a cikin shiri na musamman wanda a yau muka yi tattaki zuwa wajen Honorable Murtala Jagar domin ya amsa mana wasu tambayoyi. To, Murtala Jagar, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. To, ni yanzu wannan tashi na kama ka da aka yi mamma, ban san wani irin tambayoyi bane wanda aka tunkaro da su wanda ake neman an sa su ba. Ka san yan jarida da kaga sun duro ma, dole duk ƙwarewarka duk hikimarka sai ka ji gaban ka ya faɗi. Saboda kawai zuwa za su yi, baka san abin da suka zo ma da shi ba, kawai ka ji sun duro ma kwatsam.
A wannan karan ko mun zo da wata tambaya gagaruma wacce a jiya mutanen jihar Katsina suka ji wani labari ya zo musu kwatsam na fitar tsohon gwamnan jihar Katsina, Barista Ibrahim Shehu Shema, daga jam'iyyar adawa ya koma jam'iyya mai mulki. Shin ku a matsayinku na 'yan jam'iyyar PDP, ya wannan lamarin ya zo muku, sannan kuma ya kuka yi jimamin haka?
To, mu a matsayinmu na 'yan jam'iyyar PDP, mu fitar Shema daga jam'iyyar PDP bata girgiza mu ba, kuma bata sa muka ji wani abu ba, kuma illa ma hasali ma sai murna da al'ummar gari ke yi dalilin fitar shi. Ba kuma komi ya ja wannan murnar ba, dalilin da antifatin da suka yi 2023. Yau da a ce Shema a jam'iyyar PDP, ko da bai kama hidimar Sanata Yakubu Lado Dan Marke ba, bai yi antifati ba, to akwai sauran ragowar mutunci a idan jama'a ga 'ya'yan jam'iyyar PDP tare da shi halattattu na gaskiya.
Sannan kamar hakan Ai ana faɗin cewa shi ma ya antifati ne saboda ana ganin shi a matsayin shi na jigo a jam'iyyar ta PDP kamar bai ma yadda da ɗan takarar da su PDP suka tsaida ba.
Ai ban gama ba. Dan takarar da PDP suka tsaida ba Sanata Yakubu Lado Dan Marke ba ne?
Sanata Yakubu Lado Dan Marke.
Su Sheman su suka kawo Sanata Yakubu Lado Dan Marke masa takara 2019. Da ya zo ya takara 2019, aka zo aka haɗu zaɓe, sai suka ci gaba da tahi yana tare nan jam'iyyar, saboda shi ba marwaci ba ne, hannun shi a buɗe yake, ɗan kasuwa ne irin mu, komi na shi bada yake, ya bada ga jam'iyya, ya bada ga ESCO, ya bada ga elders, abin shi buɗe yake ga hannu. Suna ta tahiya da shi a haka. To sun shirya Majigiri zai masa takarar gwamna, za su kori Yakubu daga jam'iyyar PDP. In Allah ya kai mu 2023 za su sa Majigiri ya takarar gwamna. Haka aka yi ta tahiya har idan baka manta ba, kai dan Katsina ne, akwai babana Dauda Kurfi wanda ya hito ya ce shi ba shi za a yi wannan cin amanar ba. In baka san yadda Dauda Kurfi yake ba da shi maka je ka tambaye yadda Dauda Kurfi yake da shi ma.
Amma
saboda jira, Dauda Kurfi mutum ne mai aƙida.
Kamar ya yi amfani da kuɗi ne.
Jira ka Ya haƙuri, ba gama wannan ba.
ya zo ya riƙe jam'iyyar.
Dauda Kurfi mutum ne mai aƙida. Ni a unguwarmu tun da na tashi ina ƙarami har ya zuwa girma na, na samu a Dauda Kurfi a Ƙofar Jirgi. Unguwa ɗaya muke zaune da shi, muna zaune zaman lafiya, muna tare da 'ya'yan shi, aminnan mu ne, muna zaman mutunci. Haka idan ka ji Dauda Kurfi ya buɗe bakin shi ya ce bai yarda da wa'incan amana da shi maza su yi ba, kakka bincika abin da ke kaskaka yadda a tone mashi. Abin da baka sani ba ne, wannan tambaya ce ta kawo tambaya. To sannan da kake magana fitar Shema daga jam'iyyar PDP, ai shi ya fidda kai ne. Kuma dama Shema ba zai iya riƙa jam'iyyar PDP ba, saboda gatan da jam'iyyar PDP ta yi ma Shema, Shema bai iya yi ma jam'iyyar PDP wannan gatan. Da Shema na iya yi ma jam'iyyar PDP wannan gatan da ta yi bai. Idan ka ɗauko daga sadda Shema ya taho, Malam Aminu Bello Masari shine ɗan takarar gwamna 2007. Idan baka manta ba, an mai wata waƙa da mu lokacin ma jin daɗin waƙa muke: dan takarar mu na gwamna, ku zaɓu bawan Allah mai san mai taimakon talakawa, Aminu Bello Masari. Ana cikin wannan guguwai aka kawo Shema ya zo Katsina ya takarar gwamna. Ya zo Shema ya takarar gwamna a Katsina, su Malam Umar suka tsaya da kawunsu da komi, aka zaɓi Shema. Ya shekara 8, Allah ya taimaki Shema a cikin mulkin shi, ya ma jihar Katsina aiki.
Wanda ba a tunani aikin da shi mai jihar Katsina. To matsalar ɗaya ce, kaga ta nan PDP ta taimake shi, kuma da ya zo gwamna a sa'a.
Amma idan idan aka ɗauko maganar da kake yi.
Jira, jira. Jira ka ji mana, barin gama, kada ka zo ka tilla wani wuri ka ce ma ya ban shi ne.
A.
Ya zo gwamna a sa'a. Da ya zo gwamnan nan ya shekara 8 ya yi abin a zo a gani a jihar Katsina. Inda matsalar take, da ya gama mulkin sai ya watsar da jam'iyyar ta hiya ya watsar da jam'iyyar. Ina so in dora ma reference da dalili da na ce ma ya watsar da jam'iyyar. Yana ganin shi tun da ya ci moriyarta ya gama, bai damu ba ko ma mi jam'iyyar PDP za ta zama, ya watsar da ita.
Amma ba ku ganin cewa wannan lokacin guguwa ne na canji?
Ba magana guguwa ba.
Sa aka samu haka.
Guguwa ba an ƙwace ma ba. Guguwa ba ta ci Sule Lamido a Jigawa ba. Ya watsar da jam'iyyar Sule Lamido, sai da ya koma ya kawo jam'iyyar nan ta zo ta kai ga a Jigawa ba a jin magana kowa sai tashi ƙarshe karewa da karo dan shekara takarar gwamna saboda rikon jam'iyya. Guguwa ba ta ci Adamu Aliero a Kebbi ba, ta ci shi, amma Adamu Aliero ya riƙe Kebbi gam sai da ya kawo gwamna ya ce sanata. Idan kana magana guguwa ka bata, guguwa ba ga ta nan Kaduna ba. Isa Ashiru Kudan har yanzu PDP ta kwata hannun shi. In ka riƙe PDP da gaskiya, za ta riƙe ka da gaskiya. Idan ka taho ba ga Rabi'u Musa Kwankwaso nan ba, arewa guguwa ba ga shi ba, ya zo sai da 2019 ya ƙwace zaɓen, ya ci zaɓen suka ƙwace ba, ya taho kuma ya sake yanzu ya anshe kujera har ya takarar shugaban ƙasa, guguwa ta ci shi. Ba an siyasa da ruwa.
Amma
Jira, ba a yin siyasa da ruwa. In ka samu jikin gwamnati, in ka zo hiddo mutane su san kana yi, za ka iya riƙe jam'iyya ko a ina, talaka zai tausaya ma.
Idan aka ɗauki wannan maganganun da kake, aka ɗauko tun daga farko 2007 da kace shi Yakubu Lado a lokacin ma ai baya tunanin ma zai shiga jam'iyyar PDP.
Yawwa.
Tunda sai daga baya ne kaga su Shema za a yi tunanin cewa to ai su Shema su Su suka reni jam'iyyar Tun daga 2007 har zuwa lokacin da shi Yakubu Lado ya shigo.
2007. 2007. Tun 2007. 2007. Yakubu ai sanata ne. Sanata ne.
Ƙwarai da Kwarai da gaske.
Sanata Yakubu Lado Dan Marke sanata ne. Tun daga 2007 da ya bar sanata, ka ƙara ganin ya nemi wani abu idan ba gwamna ba?
A gwamna yake.
Ka san dalilin shi na neman gwamna?
Amma da yake nema a lokacin ai ba a jam'iyyar PDP yake nema ba.
A 2000 ai a CPC ya nemi gwamna. Amma wannan jama'a alkhairi shi ne ya tara musu. Bari in gaya ma, yanzu ba azumi bane ya wuce? Yanzu ba ce mun kake shi ya ta APC ba?
Kwarai da gaske.
To azumi ne ya wuce. A jam'iyyance, matsayinka na dan jam'iyya, jigo a jam'iyya, kayan shi mai ta APC ba jigo bane a jam'iyyar PDP?
Babban jigo.
Me ya zo yi wa fati a ɓangaren azumi da suga da abincin da ake ba fati? Me ya zo yi ba su? Jira ishiru da Allah, dan Allah.
Kila ana yi ake ko ai ba a hitowa ka san.
Wa gaya ma alheri na yawa ɓoye kai shagoyin masu ya hita ya gaya ma alheri ana ɓoye shi. Bari ka ji, a jam'iyyance bai zo ya taimaki fati ba, a jam'iyyance bai zo ya taimaki wadu wadu ba, a jam'iyyance bai zo ya taimaki elders ba. Duk garin Katsina tashe da taimakon da shi mai wai da shi taimakon da Sanata Yakubu Lado Dan Marke a kisasin da ake ma gwamnatin jiha ba ta taimakon da Yakubu Lado Dan Marke ba, saboda ya tara talakawa ya taimake su. Dan sharri hacce ake gidan shi talakawa ke ta mutuwa, na su sai mutuwa suke yi. Abin nan fa bidiyo kwabarin ake mun kai yan jarida ba, ana yi ana haska, ana yi ana haska, amma haka ba mu tsallake ba shari, ba mu tsallake ba shari ba ce ake gidan Sanata Yakubu Lado saboda yawan jama'a mutane ke ta mutuwa. Me ya kawo wannan? Jama'an alkhairi. Talaka mu yanzu talaka mun gane ba mu da masoyi sama da Sanata Yakubu Lado Dan Marke. Sannan ya zo ya gama rabon wannan abinci, aka zo aka dinga dafawa, aka yi asibiti, aka yi gida, aka yi wannan su zo su anshi da waye. Ya gama rabon ɗanye, sannan ya zo waɗannan 361 ko ina sai da ya taimake da sai da ya kashe kuɗi naira biliyan 1 da wani abu kan abincin azumi. Wa ya bashi su? Gwamnatin jiha ma da tashi ta ware ma jihar Katsina 10 biliyan na abinci. To amma biliyan 1 ta nuna abin da aka yi, amma 10 biliyan ma bata nuna abin da aka yi ba. Kai kana ta wata magana. To dukan ma talakawa ne.
Amma duk da Duk da waɗannan abubuwa da kake faɗa, har yanzu mutane suna ganin cewa fitar shi tsohon gwamna daga jam'iyyar ta PDP kamar an samu wani gibi ne.
Muna da hankali. A'a.
Kuma hakan zai rage mata magoya baya. Bari yanzu ana tunkarar zaɓe nan da shekara
Ba wani ba wani gibin da jam'iyya ta samu. Dama da bai fita ba, antifati suka yi, antifati suka yi, kowa ya sani.
Da shi da suka antifati.
Yan antifati ne, kuma yanzu hitarsu jam'iyya ce ga wanda ya san siyasa.
Ai ka ce su nan muna magana.
Antifati shi da yaran shi.
Su a yaran da shi?
Ya su Majigiri, su a yaran shi idan ba su Majigiri ba.
Ai har yanzu Majigiri kuma yana PDP.
Ya zai hita, ba dai shi man ya hita ba, Majigiri zai ba PDP. Majigiri bai zai tsaya a PDP. Kai barka jin gama, tun da ake ruhan Majigiri a mashi ko gugo Buhari ta zo sai ta barin wata ya cirin wata. Amma wannan karan saboda antifatin da ya yi, ba abin da PDP ta samu a ruwan.
Kuma.
Kuma hakan bai hana ya ci kuma zaɓen ɗan majalisa ba.
Ya ci zaɓen ɗan majalisa yi.
To yanzu Yanzu waye ɗan majalisa?
Wannan kujera ta Nazifi ce. Shine kujera ta yau sun duk ba suna nan suna da dama ba. Ba ga ta wancan an anshe ba ta layin. Eh? Ko ba a shi ta Sadauki ba?
Ba ku yarda da hukuncin kotu ba?
Ba a shi ta Sadauki ba. An anshe ta. Ba kotu bace ta ansa ta basu? Talaka ne ya zaɓe su? Ba talaka bane ya zaɓe su. Kotu ce ta basu. Eh? An anshi ta Sadauki, an anshi ta layin, an anshi ta Nazifi. Ba mu tsoron komai mu 'yan jam'iyyar PDP game da duk wannan abin da za a zo a gaya mu. Yanzu muke ganin jam'iyya za ta gyaru. Sanata Yakubu Lado Dan Marke ya isa ya zame mu jigo a jam'iyya, kuma ya isa mu a jihar Katsina nan ya kai jam'iyya ga gaci, saboda ya duk abin da ake nema na a jam'iyyance yana bada, duk abin da kuma ake nema a siyasance ya zo ya yi shi, an gani. Ko in ba ku labari 'yan jarida, ko ka in ba ku, kun gani, kuma talakawa sun shaida, kuma esco esco sun shaida, kuma tsayin esco sun shaida, kuma tsayin 'yan takara sun shaida. Me ake nema? Shine ake so ga riƙon jam'iyya. Rowa ba ta riƙe jam'iyya. Da rowa ke riƙe jam'iyya, da yanzu Lamido bai kai inda ya kai ba. Da rowa ke riƙe jam'iyya, da yanzu Kwankwaso bai kai inda ya kai ba. Da rowa ke riƙe jam'iyya, da yanzu Adamu Aliero a Kebbi bai kai inda ya kai ba. Da rowa ke riƙe adawa, da yanzu Isa Ashiru Kudan a Kaduna bai kai inda ya kai ba. Duka wannan din idan suka taho, idan shi mai irin rayuwarsu, shi ma da yanzu shi ke girgiza jihar Katsina adawa. Kuma bari in gaya ma, ina mai gaya ma gaskiya, a jihar Katsina idan babu Yakubu Lado Dan Marke a jam'iyyar PDP, adawa ba ta yi wa kowa. Dan APC din zai koma can a teto. Idan babu shi dama can ruwa nan ruwa da ba ƙarƙata can din ma.
Amma wasu kuma suna ganin kamar saboda Yakubu Ladan yana a jam'iyyar ta PDP, shi yasa ake ganin PDP ma kamar yanzu ta zama jam'iyya ba ta adawa ba a Katsina.
Ta jam'iyyar adawa, bari in gaya ma gaskiya. Na ɗaya, Sanata Yakubu Lado Dan Marke ba matsoraci bane a siyasa. Ni ka gani nan bayan da za in bi ma matsoraci a siyasa. Bai da tsoro ko kaɗan a siyasa, bai ma san menene tsoro ba. Kuma duk inda ɗan adawa ya kai a jam'iyyar adawa, Sanata Yakubu Lado Dan Marke ya kai. Idan yau ka tsame shi tsakoyan ka cire shi daga adawai, wallahi shiru za a yi.
Yanzu dai kana so Yakubu Lado dai shine jam'iyyar PDP ta jihar Katsina.
Murs. Ka san abin da ake cewa? Shine jam'iyyar PDP ta jihar Katsina. Ai duk mai motsa jam'iyya shine jam'iyya. Yanzu idan baccin shi duk da aka gama wannan gane, akwai wanda ka ja motsa jam'iyyar, shi ya motsa ta ta kai inda ta kai. Eh, wancan lokacin da suka so su zo su yi mai Papa Lolo, su zo su aka tsaye da Majigiri takarar gwamna, a yi mai Papa Lolo, yana riƙe da jam'iyyar. Allah ya ga iya abin shi da zuciya ɗaya yake riƙe da jam'iyyar nan. Ya zo Allah ya taimake shi kada Majigiri a primary election. Aka kada aka zo aka zauna a yi a zo a tai a tare a tai bai ɗaya, ashe su zuciyarsa ba haka take ba. Kujerar ta Majigiri ai primary election ye an san mai ita aka yi. Eh, ai Yusuf shi primary election.
Shi dan
Dan takarar primary election a PDP.
PDP kenan.
Duk ba sai Yakubu mun suka shiga suka hita ba. To ya Majigiri ya ta APC ko kai ta APC, ɗan PDP ba za su yarda da shi ba. Amma shi in gaya ma, amma shi ɗan PDP da gaskiya ba zai yarda da Majigiri ba. Magana gaskiya kenan, ba wanda zai yarda da shi. Zaman shi a PDP bai sa yan PDP su yarda da shi. Ta shi a APC shine ake ganin wannan shine mafita. Da inda dama ka samu Barista Shehu Ibrahim Shehu Shema, ka samu Majigiri, nan suke. Inda ya sa ƙawa nan Majigiri zai sa. Idan suka ta haka, dan abin da ya rage mamu a jam'iyyar da mu da jigajigai akwai su ƙasa, akwai su wanda insha Allah za mu tare mu gyara jam'iyyar nan gaba. Akwai wanda ya DG campaign a 2023, za su zo a haɗe insha Allah. Kowace jam'iyya ba ta sai da rikici, kuma wannan rikici insha Allah kai zai zo haɗu. Akwai yan doji irin su Lawal Fa'i, akwai irin su Dr. Mustapha Muhammad Inuwa, akwai su ga sanan. Duk saɓanin da aka samu za a zo a zauna a gyara shi bi iznillahi ta'ala. Jam'iyya yanzu za ta yi kyau. Kuma sai ka ce nan da ka zo ka ce man ka kawo man ziyara kan wannan rudanin na ta shi ma, sai ka ce dama na ce ma jam'iyya za ta yi kyau. Mu je tambaye ka ta gaba.
To ai tambayoyin ne gaba ki ɗaya ka ansa.
A akwai saura, ni na gan su ai.
Tunda ka Ka gama magana.
Ka tambaye ni, akwai na ganta.
Dama tambayar da na so in maka ita ce akan tunanin wasu suna ganin dama Majigiri zai bushe ma, tunda kusan mutanen jihar Katsina
Bin shi zai. Bin shi ma zai, bin shi zai ka kwanta.
Kai ka tabbatar da haka kenan?
Ha ba da
Ka tabbatar wa al'umma da cewa zai bi shi?
To bare wata gudu dan telare, bin shi zai yi, haba, bi zai yi. Ko kai wa zai darasu a PDP? Waye wanda zai darasu?
Ka san lissaha.
Wancan lissafin wa duka mantuwa mutane ke gare su tun da Garko Dauda Kurkudi ya gama lissafin nan, kuma duk abin da ya yi shi ke tabbata. Eh, ba bin su zai yi. PDP yanzu insha Allah za ta gyaru. Akwai su jigajigai suna nan kwance, za a taso a gyara ta. Dama kowace jam'iyya tana ɗan hawa ɗan matsatsalin ta cikin gida, da an gyara su za a ga kamar ba a yi ba. Ai da sauran lokaci.
Yanzu ai ba siyasa ake ba. Ka bari lokacin siyasa yanzu ka ga yadda za a ɗinke baraka, a ɗinke komi. Yanzu kai wanzu wannan bawan Allah Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke, kai da kanka kai ba ɗan siyasa ba ne, ɗan jarida ne, ka ji alherin da ya maka Katsina. Buhu bai taɓa bada wannan wai da kuɗin timbi mai taya 2.5 buhu yanda yake 50 kg haka yake bada shi, haka yake bada buhun gero, haka yake bada buhun suga. Sai da ya hidima ta sama da biliyan 1 da wani abu kan jam'iyyar nan. Ya zo ya aje naira miliyan 148 aka raba ma 'ya'yan jam'iyya. Shin jam'iyya me take so idan ba irin waɗannan mutanen ba? Irin su take so. Ko ba ka san mutum a rayuwa, ka yi mai adalci. Adalci shi ke sa komai ya zama daidai. Ma damar za ka ɗauki son zuciya ka samu zuciya ka ba adalci ba, ba za ka sami yadda kake so ba. Saboda haka ni ban ga wani duk wanda zai so kan masa da Yakubu Lado Ɗan Marke sai dai ya zo man da laifi in gan shi hili, in gani a rubuce, in ga aibi shi. Abin da za ka sani, shi ba mai magana ba ne. Shi duk yarayin da za ka yi bai magana. Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke bai magana ga dukkan yarayin da za ka yi mai. Wallahi ba zai taɓa buɗe baki ba duk sharrin da za ka yi mai duniya. In dai Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke ne, wallahi ba zai buɗe baki ma magana ba. Ko ka ce wai ya zo gidan jarida wai mai da ma raddi kai mai yarhi, bai yi, bai taɓa yi ba. Yarhin tun da aka taho tun daga 2011 da ya fara takarar gwamna ake mai yarhi, har zuwa 2019 ɗin nan ake mai yarhe. Ka taɓa jin ya hiddo ya mai da raddi kan yarhin da ake mai? To Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke haka yawo shi bai san magana. Yana daga cikin ma rashin san magana shi mutane su ce wai idan sun mai waya bai daga, bai san magana. Amma shi idan yana da abu mai muhimmanci da kai, za ka ga ya kirawo ka. Ya ce kaza kaza, kuma magana kuma ta daɗewa, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza kaza kaza, kawai shikenan.
Wani sako kake da shi yanzu ga al'ummar jihar Katsina, 'yan jam'iyya ta PDP?
Sakon da nake da shi Sakon da nake da shi, jam'iyyar PDP ba ta jimami, ba ta jimami.
Akan wannan jimami da
Kada ka taɓa tunanin wai ta wai ita ba ta kai tunanin, wallahi ba ta jimami.
To wani sako sako kake da shi?
Ba wani jimami wai kai da Wai wani jimami da zai ta APC wata share hanya ta kayan azumi, tunda ya saida da ne ta APC wanda ya ba su. Eh, ai can wancan jam'iyyar ko ita APC ɗin, mu dai talaka muna nan mun yadda da katin zaɓe ake kada mutum. Muna nan mun gano masoyin mu Sanata Yakubu Lado Ɗan Marke shi ke son talakawan jihar Katsina baki ɗaya. Shine wanda idan ya samu gwamnati zai ma talaka adalci. Shine wanda idan ya samu gwamnati 'yan kasuwa za su walwala. Shine wanda idan ya samu gwamnati ma'aikatan gwamnati za su walwala. Shine wanda idan ya samu gwamnati masu sana'a hannu za su walwala. Shine wanda idan ya samu gwamnati kowa zai ji daɗi, zai san ana gwamnati ta adalci, zai san ana gwamnati ba takura. Duk idan ka ɗauki APC ga baki ɗayanta, tun daga farkonta har ƙarshen ta, ba komai cikin ta sai yaudara. Yaudara ce kawai cikin APC. Mutum guda ne wanda a jihar Katsina ya kasa sa APC taimar, shine Malam Aminu Bello Masari. Shine wanda bai san ruwa ba, bai san kowa, hannun shi buɗe yake, gwamnatin shi buɗe take.
Ina ganin idan muka ci gaba da wannan hira, kila bakin ka ba zai yi.
Ai shi yasa na ce muku da za ku zo na ce kawai.
Da haka kila za mu samu wani lokaci, za mu samu
kwata kwata ma ban so ma a zo ai wannan hirar ba.
Akwai wasu Akwai wasu tambayoyi.
So ne duka a zama silent. Saboda ni dai idan aka tambaye ni ban iya haƙuri, sai na haɗa abin da ke faruwa.
Akwai wasu tambayoyi na nan da na ajiye wanda ina ganin zan maka su, amma sai dawowa ta biyu.
To ni yanzu ko da tambayoyi ka aje wannan ma'aikata ka zo abin ka zo da su.
Zan kira shi da kashi To jama'a.
Kai ka zo da tambayoyin ka kuma na an sa masu, kuma ni game da tambaya a gidan jarida ba jin tsoron ansa ta nake ba.
Murtala Jagal,
Kuma kowa zai gane gaskiya nake yi.
PDP, wanda muka zo jan shi domin ya mana tsokaci akan fitar tsohon gwamnan jihar Katsina daga jam'iyya ta adawa zuwa jam'iyya mai mulki. Mun gode ƙwarai da gaske, Malam Murtala Jagal, mu ne muku fatan alkhairi ku 'yan jam'iyya ta PDP.
To jama'a, mu ne ma kowa fatan alkhairi, kuma mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya akan harkar siyasa. Kuma ina ba 'yan jam'iyyar PDP haƙuri da wannan nasara ce ta zo. Wannan nasara ce kowa sani, don saboda ga wurare da dama na samu kiran waya suna cewa gara ma da ya fita. Duk wanda zai kira ni bai cewa na jimami, sai dai ce gara da ya fita. Kowa ce mai yake gara da ya fita. To wannan nasara ce a jam'iyya. Mu je mu ci gaba da roƙon Allah mu talakawa, insha Allah jam'iyyar mu ta adawa ta PDP za ta yi kyau sosai. Duk wani wanda ke tunanin akwai saɓani cikin ta ya aje hankalin shi wuri guda. Mu ma mu da saɓani a jam'iyyar PDP. Duka yan jam'iyyar PDP tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ne, kansa haɗe yake, ba wani matsala. Matsalar da ma kuke tunani gyararra ce ma insha Allah. Yanzu ne duka aka yi shekara ɗaya da fara gwamnati, ba a zo fagen siyasa ba. Ku bari sai an zo fagen siyasa sana ku dinga kira matsala a jam'iyyar mu. Yanzu jam'iyyar mu ai gashi ma ta haska ma duniya gyaruwa take a jihar Katsina. Ga inda aka ce yan antifati na hita, ai jam'iyya na gyaruwa.